Wata rana kafiran Makka suka taru wuri guda domin sun yi tsangwama, su yi duk abin da za su yi domin daƙile addinin Islama, amma Musulunci sai ci gaba da yaɗuwa yake. Hakan ta sa suka tura tawaga ta manyan mutane da ke garin Makka domin su kai ƙarar farin jakada Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wajen baffansa Abu Talib, wato mahaifin Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara masa yadda. Da nufin ya hana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kiran da yake yi da kuma daina aibanta gumakan da suke bautawa, wato allolinsu. Abu Ɗalib nan take isar da saƙonsu zuwa ga farin jakada. Ko da jin saƙon nasu da kafiran Makka suka ba baffansa domin ya isar masa, sai ya ce, ko da za su iya ɗauko rana daga sama da zafinta su ɗora a kan tafin hannunsa na dama ko na hagu don azabtarwa, ba zai daina kira zuwa ga Allah ba, ko da kuwa za su hallaka shi. Jin haka ya sa Abu Ɗalib ya shiga ƙarfafa masa gwiwa, yana mai kwantar masa da hankali. Bayan shuɗewar wasu kwanaki, ba su yi ƙasa a gwiwa ba kafiran Makka suka sake dawowa wurin babban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wato Abu Ɗalib, da wata buƙata mai nauyi na cewa za su biya Abu Ɗalib wani matashi mai suna Amratu bin Walid ibn Mugira, wanda ya kasance kyakkyawa, jarumi mai ƙwazo, haziki, gashi da kwarjini, a matsayin fansa domin ya ba su Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bai bari sun kai ƙarshe ba, a cewar wasu masana tarihi, ya shaida cewa hakan ba mai yiwuwa ba ne. A haka dai kafiran Makka suka ɗaura ɗamarar sai sun daƙile kiran da farin jakada Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake yi ta hanyar musguna duk wani musulmi. Kuma duk waɗannan tsauraran matakan da suka ɗauka, hakan bai hana Musulunci ci gaba da yaɗuwa ba, inda baƙi daga waje suke shigowa garin Makka don amsa kiran da farin jakada yake yi. Ko da kafiran Makka suka gano haka, sai suka fara tura mutane wajen garin Makka domin tsaye da duk wani bako da ke yunkurin shiga Makka da niyyar kasuwanci ko ibadar gumaka da ake duk shekara a cikin ɗakin Ka'aba, da kada su kuskura su tsaya su ji abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake faɗa. Asali ma idan za su iya toshe kunnuwansu su toshe kuma su sa auduga. Amma hakan bai sa su yi nasara akan baƙin ba, inda suke tsayawa su saurari da'awar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake. A wannan gabar zan ja birki na tsaya a littafin da nake karanta na tarihin farin jakada Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ni Sadiqat Aisha Umar Mai Malari na rubuta. Ina muku fatan alkhairi a koda yaushe a kuma duk inda kuke a faɗin duniya.